Yau dai mun zo muku da babban mining airdrop wanda aka launch nasa a ƙarƙashin Core DAO. Kamar yadda kuke gani, wannan account ɗin na Midas NFT babban kamfanin NFT ne wanda yake sayar NFT a duniya wanda an san da su. To suna ƙoƙarin launching ɗin airdrop nasu a ƙarƙashin Core application wanda aka yi mining. Kamar yadda muka sani, duk wani wanda ya mining ɗin Core DAO to ya san cewa guarantee Core daman sun ƙirƙiri wannan gabaki ɗaya blockchain ɗin nasu ne domin su ba da cikakkiyar dama ga users nasu, wato masu yin amfani da wannan application nasu, domin su dinga samun airdrop wanda yake a matsayin legit. Duk wani kamfanin da yake da airdrop ko kuma yake so ya airdrop ɗin coins nasa, to yanzu suna ƙoƙarin haɗa hannu ne tare da Core DAO. Kamar da kuke gani, gashi nan Midas sun yi announcing kan cewa suna ƙoƙarin launching ɗin wannan airdrop ɗin nasu a kamfanin Core. To yanzu haka an riga an yi launching nasa kuma mutane suna nan suna yin claiming nasa. Abin da zaka yi na farko shine ka duba kasan description ɗin nan, akwai matakin da ake bi domin a samu a claiming din wannan airdrop din. Ba wai direct zaka je ka cikin wannan link din ba ne ka danna ya kai ka zuwa inda zaka claiming. A wannan airdrop din nasu sun riga sun yi launching nasa ne, amma kuma sai ga wanda yake da MetaMask. To abin da zaka yi shine, idan ka duba kasan description ɗin nan, wannan link ɗin nan ba danna shi zaka yi ba, zaka samu kai copy nasa ne. Idan kai copy sa, abin da zaka yi nan gaba kuma shine sai ka je ka cikin MetaMask naka, kamar yadda zamu nuna muku yanzu a cikin wannan bidiyon. To kamar da kuke gani, gashi na yanzu mun zo zuwa cikin MetaMask application namu. To idan baka da MetaMask, ka je kai downloading nasa, domin yanzu ana ba da damar airdrop da yawa wanda ake launching nasu a ƙarƙashin wannan MetaMask ɗin. To idan ka shigo cikin MetaMask kuma, nan wajen kamar da kuke gani da ya nuna maka nan, kai ma haka zai nuno maka. Ko da ya nuno maka fari, zai iya yiwuwa saboda mu mun riga mun mai da application namu ya koma fuskar baki. To yanzu matakin da zaka fara ɗauka da kake gani kuma shine wannan site ɗin. Wannan Ethereum main network da kuke gani shine zaka canja ya dawo kan Core, idan har kana da wannan network na Core DAO, kamar yadda mutane da dama a baya suka dora domin kawo Core din su cikin wannan MetaMask din. To idan ka danna wajen Ethereum main network din, wanda da kuke gani shine na Core DAO din wanda zaka dora idan kana da shi kenan. Idan baka da shi kuma, abin da zaka yi cikin hanya mai sauƙi shine wannan wajen da kuke gani. Zaka shigo zuwa wajen scanning ɗin nan, nan wajen scan ne. Idan ka shigo shi haka, yawwa, to abin da zaka yi shine sai ka danna wajen start ɗin nan. Za ku ga sun maka kamar haka da kake gani. Sai ka rubuta HTTPS, sai ka sa wannan colon din, sai ka sa wannan slash din, sai ka rubuta CoreDAO, sai ka sa dot, sai ka sa org. Kana rubuta haka ko sai ka danna OK, za su kai ka. Suna shigo da kai shine inda za ka ga sun nuno maka kamar haka. Bari ku gani. To suna kawo ka kamar da kuke gani wannan. To wannan shine Core network. Abinda zaka danna kuma shine wannan site din wanda kuke gani, shine wajen connecting. Idan ka danna shi haka, to ga nan sun nuna maka MetaMask. Kun ganta nan, wannan ita ce da ku select. Kuna dannawa haka, shikenan, kun yi selecting nata. Kuna yin selecting kuma, abinda za ka yi shine za su turo maka ka yi connecting. Wannan kenan. Sai ka danna connect. Kana danna kuma shikenan, sun yi connecting din wannan wallet din naka ta da ta kan Core DAO. Sai ka danna connect. To abin da za ka yi kuma, sai ka danna wannan sign in din. Ka danna sign in din, to shikenan, sun dawo da wannan network din naka ya dawo kan Core. To abin da za ka yi kuma shine sai ka dawo back wannan wajen da kuke gani. Idan ka dawo shi, shikenan, za su nuna maka gashi nan network ɗinka, za ka iya dawo da shi kan Core. In ka duba wajen Ethereum ɗin nan da kuke gani, shine inda za ka shiga domin ka dawo da wannan Core naka. Sai ka danna kan Core, shikenan, Core ɗinka ya riga ya hau. To bayan Core ɗinka ya hau, abin da za ka yi shine, daman da farko ka je ka ɗauko wannan link ɗin nan, daman za ka je ka copy nasa kamar da muka ga muku a ƙasan description ɗin wannan bidiyon namu, za ka samu link ɗin da zai sada ka da wannan airdrop ɗin. To za ka yi copy wannan link ɗin. To bayan ka yi copy link ɗin, sai ka dawo wannan site ɗin da kuke gani. Wannan site ɗin idan ka shigo sa, abin da za ka yi kuma sai ka danna wajen search ɗin nan. Yau sai ka goge wannan ɗin. Idan ka goge shi, sai ka yi copy wannan link ɗin da ka yi copy ɗin nan a can. Kana copy nasa, shikenan, sai ka danna OK. Za su kawo ka zuwa wannan airdrop ɗin nasu. To bayan sun kawo ka zuwa airdrop ɗin kuma, yanzu bari mu nuna muku yadda mutum zai samu cikin sauƙi kuma ya samu ya fara claiming ɗin wannan airdrop ɗin. To yanzu mataki na gaba da zaka ɗauka kuma shine sai ka duba wannan waje da kuke gani, wajen mai wannan sign ɗin da kuke gani na alamar menu nan. Da ka danna shi haka, wannan wajen shine inda zaka danna wajen login ɗin nan. Idan ka danna login ɗin nan kuma, zai baka dama ka yi connecting. To bayan ka danna login din kuma, sai ka sake danna wajen yau zai ɓace. To bayan kun gan shi nan, gashi nan, zaka iya gashi nan ko kai login ko kuma kai connecting wallet. To abin da zaka yi shine sai ka danna wajen connect wallet ɗin nan. Wannan shine wanda za ku danna. Kuna danna wajen connect wallet ɗin nan, to za su baka dama kai connecting da MetaMask kamar yadda kai connecting na Core DAO. Yanzu abin da zaka yi shine sai ka danna wajen connect ɗin nan.
To in ka danna shi kuma shikenan, za su samu sai su connect naka. Kun gani, account one connected successfully and actively. To yanzu bayan ka riga ka yi connecting wannan airdrop din, to abin da zaka sake yi kuma nan gaba shine, to sai ka dawo kuma ila wajen wannan link din da kuke gani, inda yanzu aka duba mutum ya searching ɗin nan wannan, sai mutum sai ƙara danna shi, sai ka sake gogewa. Yau to sai ka sake ɗauko wannan link ɗin nan na wannan airdrop din da yake kasan description din wannan bidiyon namu kenan. Ko kuma za ka iya, in daman yana nan a ka riga ka da kai copy nasa baka goge ba, sai ka sake yin copy nashi kawai, sai ka ƙara pasting, ƙara rubuta shi kamar haka kenan. In ka sake yi, sai ka ƙara shiga kamar yadda kai na baya kenan. Yau to kana yi kuma za ka jira shi sai ya gama searching. Da ya gama searching kuma, abin da zai yi shine zai nuna maka inda za ka yi mining. Saboda abin yana dan rikirkitarwa, sai yasa yanzu a nuna muku dalla dalla yadda abin yake. Yau kun gan shi na login successful. Kun ga ba kamar yadda suka nuna mana ɗazu ba. In ka janyo shi ƙasa haka da kuke gani, to wannan wajen da kuke gani shine wanda zaka danna ka fara yin mining. Da ka danna shi kuma shikenan, zai fara maka mining. Sai ka danna OK, za ku ga yayi mining din wannan coins din nasu, wato wannan airdrop ɗin nan nasu. Kun gan shi na wannan shine gabaki ɗaya airdrop din da aka baka. Wannan da kuke gani shine balance din airdrop din da za a baka daily. Wannan shine airdrop din da zaka samu kowace rana, shine zaka samu guda takwas kamar da kuka gani, gashi nan sun rubuta expiring date nayi kuma, kun gan shi nan, 1 ga watan June 2026. Wannan shine. To na saboda haka idan ka janyo ƙasa ma, shine nan wajen da kuke gani, shine wajen da zaka duba wajen referral code naka, wanda idan kana so in zaka turawa abokanaka ma sai ka tura musu. Wannan kuma shine wajen claim ɗin nan da kuke gani, shine inda zaka danna shi. Yanzu haka in ka danna shi, you are going to claim this token. Mun gan shi na. To an riga an sa not yet to claim, saboda ka riga ka yi claiming nashi. To wannan shine hanya mai sauƙi da ake bi a samu a claiming din wannan We Midas airdrop din nasu. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku danna mana likes da comment. Thanks for watching.